Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman. To da haka dai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bawan Allah ne, manzon Allah ne. Dukkanin waliyai in ma walittakar tasu ta tabbata, to bayin Allah ne, ba kishiyoyin Allah ba ne. Ba wani waliyi da yake gudanar da wani abu a duniya, ƙarya ne, duk wanda ya gaya maka ƙarya yake yi. Ba ma sai an ja maka aya ko hadisi ba. Kan a haife shi in ka ce shi yake gudanar da duniya, to kan a haife shi kuma fa duniyar ba ta gudana? Me ya canja da aka haife shi? Tun kan a haifi Sidi Abdulkadir, tun kan a haifi Shehu Tijjani, tun kan a haifi Alhaji Ibrahim Kaulaha, kwana da wuni dai awa 24 ne, ko ba haka ba? Damuna, rani, bazara, kaka. Da aka haife shi an daina, an ƙara? Dan an haife shi kwana da wuni sun koma awa 23 ko sun koma 25 da shida? Babu. Manzo Allah ya yaki wannan aqidar ta jin cewa wai wani yana da iko cikin ikon Allah. Lokacin da dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam, akai sa'a ranar da ya rasu ranar akai zazzaɓin rana. Sai mutane suka rinka cewa kai abin mamaki, har rana ma tana jimamin mutuwar dan Annabi manya. Amma manzo Allah take ya yaki wannan abin, yasa a tara mutane a masallaci ya ce ayyuhan nas, inna ash-shamsa wal qamara ayatani min ayatillah. Ku mutane ku shiga taitayinku, rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah, halittarsa ce. La yankhasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Ba sa zazzaɓi dan an haifi wani ko dan wani ya mutu. Ba sa zazzaɓi dan an haifi wani ko wani ya mutu. To wannan shine musulunci, wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Amma ka ce ran da shehuwa ne ya mutu sai da aka kwana ana ruwa, kamar da wani mawaki yake faɗa, wani shehi ya mutu a nan Kano, wai ranar da ya kwana sai ya mutu sai da aka kwana ana ruwa. To ran da karya ta mutu ma an yi ruwa, ko ba haka ba? Ko kana tsammanin duk daren da ake kwana ana ruwa karnuka ba sa barbara, karya ba ta haihuwa, ita ma karamata ce? Wannan daban, wancan daban. Kawai faɗuwa ce ta zo daidai da zama, faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Amma duniya Allah ya tsara ta tai tafiyar ta daban, ba ruwanta da kowa, ba ruwanta da kowa. A haifi kafiri ayi ruwa, a haifi dan fashi ayi ruwa, a haifi waliyi ayi ruwa, ba ruwan ruwa da haihuwarka, ba ruwan ruwa da haihuwa. Shi yasa duk abin da suke faɗa na ƙaryace ƙaryace, ranar da aka haifi annabi sai da kaza ya kaza, sai da duk molanka ne ba, babu hadisi ba aya. Kuma wannan bai rage wa annabi daraja da komai ba. Jahilcin su ne yasa suka ɗauka cewa sai an faɗi wannan ne aka yabi annabi. In kana da imani, ko babu wata mu'ujiza ƙwaya ɗaya da annabi ya zo da ita, kai ka san annabi manzon Allah ne, babu wanda ya kai shi daraja a wajen Allah. Kalma ɗaya da Allah ya gaya masa a Qur'ani ta fi ƙarfin wata ƙarya da za ka yi masa. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ta ƙare. Muhammadun Rasulullah, an gama. Ba wani yabo da kai isa kai ka kamo wannan kalmar, wallahi an gama da kai. Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana haifa su da kwalli. Wallahi ka tambayi likitoci unguwar zoma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wani shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifan su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama? Ai shi karama abin da ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama. Amma abin da ake wa kowa bai zama da karama ba, bai zama karama ba. Yanzu ɗaukarsa da Allah ya kai shi sama, wannan akwai wanda aka yi wa, wannan shine karama. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wannan kam ko Ibrahim ba a yi wannan ba, ko Musa ba a yi wannan ba, ko Isa ba, duk ba a yi musu ba. Amma wallahi na rantse maka da Allah, ka je ka tambayi unguwar zomomi masu karɓar haihuwa a asibiti, shin ana haifar yara maza da takurarriyar al'aura? Ba shi ake cewa kaciya ba? Wannan ba zai zama karama ba. Ana haifar yaro kaga idansa kamar ya sa kwalli, Halitta ce, wasu suna da irin wannan, kaga ko bai sa kwalli ba sai ga idansa yana yin kamar me? Kamar da kwalli. Halitta ce Allah yana yin ta ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Ballantana duk nasosi sun ƙaryata wannan maganar. Abdullahi dan Abbas ya ce da kaciya, an gane ko, da kaɓakin suna da yanka, duk kakan manzo Allah ne masa Abdul Muttalib ranar 7 ga haihuwarsa. Idan mu yan izala mun faɗi wannan, kace mu makiyan annabi ne, mun rage wa annabi daraja. Abdullahi dan Abbas ma makiyinsa ne ya faɗi wannan? Kai da kace kai masoyinsa ne ka kakkago wannan ƙarerai, ina ka gani a littafi? A ina ka rubuta? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Da haka dai ya ƴan uwa masu albarka, mu sani cewa Allah Allah ne, duk wanda ba shi ba bawa ne a gare shi. Sai dai Allah ya ɗaga darajar bayi, bayi darajar su ba ɗaya bace, amma duk ɗaukakar darajar da Allah ya yi wa bawa bai zama Allah ba. Bai zama Allah ba. Kuma da wanda ya bawa annabi sifar Allah da wanda ya bawa gunki duk ɗaya suke, duk sunansu me? Mushrikai. Allah baya ɗaga ƙafa akan shirka ko da annabi ka yi ta. Inda wanda ya bauta wa gunki shine mushriki, banda wanda ya bauta wa annabi, to da kiristoci ba su shirka ba, da yahudu ba a ce da su mushrikai ba. Amma kiristoci suka bauta wa annabi Isa, Allah ya kira su mushrikai. Yahudu suka ce annabi Uzairu dan Allah ne, Allah ya ce da su mushrikai. To haka wanda ya hau dala ya bauta wa barbushe ko tsumburbura duk ɗaya ne. Wanda ya ɗauki sifar Allah ya ba manzon Allah mushriki ne. Mushriki ne. Wama umiru illa liya'budu ilahan wahida. Ba umarci bayi ba sai da bautar Allah shi kadai subhanahu wataala. Daka wala ayyu makhluqin, haka nan dukkan wani abin halitta ba bai kama da Allah ba, ba sa'an Allah ba ne. Wa huwa as-sami'u, kuma shi Allah mai ji ne, ji irin nasa, albasiru mai gani, gani irin nasa. Wannan aya tana cikin suratul shura. Sheikh Fauzan ya ce fasamma nafsahu as-sami al-basira, Ubangiji da kansa ya kira kansa da mai ji mai gani, domin Allah ya fi kowa sanin kansa. An gane ko? Tunda Allah ya ce shi mai ji ne to mai jin ne, shi mai gani ne to mai ganin ne. Domin ba wanda ya kai Allah sanin Allah. Kamar yadda a cikin bayin Allah ba wanda ya kai manzon Allah sanin Allah. Idan annabi ya ce Allah yana da kaza, magana ta kare. Domin ba wanda ya je inda annabi ya je, ba wanda ya kusanci da Allah irin kusancin wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah yake so ya zama sample na wanda ya fi kowa sanin sa, shi yasa aka ɗauko shi aka kawo shi. Thumma dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adana fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba alfuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'a min ayati rabbih alkubra. Amma yau zaka sha mamaki, sufaye sai annabi ya faɗi abu game da Allah sai su tawili, su musu. Annabi ya ce Allah yana da hannu, su ce yana da iko. Yana da hannu kawai hannu aka ce, ba a ce maka hannu irin nawa na irin nawa na, bal ma hasali babu wannan maganar. An gane ko? Allah yana fushi, yana fushi kawai aka ce, ba irin na mutane ba, dan shi ka'idarsa laisa kamislihi shay. Duk abin da ya jingina wa kansa nasa ne, kuma ba wanda ya kama da shi a ciki. Dan mutane suna fushi baya nuna cewa fushinsu irin na Allah ne, domin su din ba alloli ba ne, su bayi ne. Ba yadda za a yi bawaye kama da me Ubangiji, ba yadda za a yi abin halitta ya kama da wa mahalicci, ba zai yiwu ba. Da haka kowa a aje shi a matsayinsa. To amma da ka sauka daga lafuzzan da shari'a ta faɗa, ka koma kama kaman naka da wata da'awar ƙarya, wai a madadin a ce annabi ya mutu sai a ce annabi ya faku. Wai kalmar fakuwa wai shine girmama sakarci. Ka kai Allah sanin annabi, ka kai shi girmama shi, amma ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kai mai mutuwa ne, su ma za su mutu. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qabli afa in mata. Amma ba shi ce a kar a ce ya mutu, sai dai a ce ya faku. Yaƙi na Allah ya kama nasa. Da haka a hirɗinmu ba komai yake ja wannan ba, raunin imani ne.
Shi Allah da ya halicci bayi, ya musu ƙwaƙwalwa, ya musu zuciya, ya musu imani, to ya san duk abin da zai ɗora musu za su iya ɗauka. An gane ko? Idan ka ga mutum ya ƙi ɗauka, to lalaci ne. Kuma duk abin da Allah ya ce a yi shi ne daidai. In ka kuskura ka sauka daga na Allah, to ka koma kama kame. Fama za ba'da al-haqqi illa ad-dalal, illa ad-dalal. Da haka Allah yana da hannu kamar yadda ya gaya mana, kuma hannun ba irin na kowa ba ne. Wannan ita ce ka'ida. Allah yana so ba irin na bayi ba, domin shi ba bawa ba ne. Allah yana fushi ba irin na bayi ba, domin shi ba bawa ba ne. Allah yana yarda ba irin ta bayi ba, domin shi ba bawa ba ne. Laisa kamislihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Ba wanda ya kai Allah sanin kansa. Qul a antum a'lamu amillah. Ce da su ku ne kuka fi sani ko Allah ne ya fi ku sani? Bal a wani waje ma ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamu. Allah yana da sani, ku ba ku da sani. Da haka ba ku isa da kwakwalanku ku gano wani suna ya kamata a gaya wa Allah ba, sai in shi ya gaya muku. Ba ku isa da kwakwalanku ku gano wata sifa ta kamata a sifanta Allah da ita ba, sai in shi ya gaya muku. Ba ku isa ba da kwakwalanku ku gano menene matsayin manzo Allah, sai in Allah ne ya gaya muku, sai in annabin ne ya gaya muku. Ina fata an gane. Da haka ya ce fal ayatu fi awwaliha raddun alal mushabbiha. Ita wannan aya in ka kalli farkonta akwai mai da martani ga masu kamanta Allah da bayi, domin an ce laisa kamislihi, babu wanda ya kama da shi. Wa fi akhiriha, in kuma ka kalli ƙarshen ayar, raddun alal mu'attila, shi kuma akwai raddi ga masu korewa Allah sifofi. Duk abin da Allah ya sifanta kansa da shi sai su tawili, sai su kore, sai su kiyarda. Ai in mun ce yana fushi to kenan mun kamanta shi da bayi. Waye ce maka bawa ne kadai yake fushi? Kowa da sifarsa. Bawa yana da sifar fushi, Allah ya yi shi da ita. Allah kuma yana da tasa sifar ta fushi, ita kuma ba ta irin ta bayi bace ba. Sau da dama muna buga misali, ko mu ijunan mu bayi mukan zama muna da sifa amma mu bambanta, kowa tasa daban. Yanzu dukanmu muna da fuska, amma kowa fa fuskarsa daban. Amma ba za ka ce dan na ce wane yana da fuska ina nufin na kamanta shi da wani ba, a'a.